Kenan idan za a yi zama na tsakani ga Allah, ga wasu abubuwa guda 12 wanda kowanne Alkur'ani ya yi ishara zuwa gare su. Na farko, akwai abubuwa waɗanda sun shafe ka ne kai miji, akwai waɗanda sun shafi matar da ta zo ta tadda idan ba ita kaɗai ba ce, akwai waɗanda sun shafi iyayenka idan Allah ya sa da iyaye suke zaune, akwai waɗanda sun shafi makwabtan da za ta zanna su yi zamantakewa da su. Amma idan aka tattara waɗannan abubuwa, duk yadda suka kasu ya zama wasu sun shafi wasu ne, to in an dawo da su duka dai za su shahe ka ne kai, tun da kai ka kawo ta. Saboda wannan abun duk da ta je ta yi, to sai ya shahe ka, saboda zaman ka take yi. Ina ga har yanzu ba gane ba.
An gane.
Kamar mutum ɗan shi ne ya je ya tuntuɓe ya fasa yatsa. Ai ɗan shi ya je ya tuntuɓe ne ya fasa yatsa ko?
Ƙwarai ko.
To shi yana da kuɗin da za a mai allura ko bandeji ko ɗinki da sauransu.
Ya ja mu wani.
Saboda haka ba kai tuntuɓe ba, amma an yi ma.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Haka yaro ƙarami shi ba da ya je ya fallo wani abu, aka je aka kama shi aka kulle shi. Ai magana ce ta aje wurin yan sanda a yi beli a yi komi. Shi kuma bai da kokobo. Saboda haka ba kai laifi ba, amma an yi mi, an yi maka. To haka ita ma matarka. Me yasa yanzu kullum ba da kuɗin asibiti kake da kuɗin awon ciki? Kana ciki ne kai? Eh? Kenan kai salar wannan cikin, da haka magana su awon ciki, su kuɗin allura, su wane ne, su mine ne da sauransu. Saboda haka ko ba kai rashin lahiya ba, yanzu ana yi maka.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda ya sake, musamman irin wanda ya wauta ya zo ya tara kamfani gidan shi, ya zama ‘ya'ya ne birjir, wanda shi kanshi ya lissaho su irin yadda ake lissafa 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ya kirgo ‘ya'yan tar bayyawa.
Bai yiwa.
Bayyawa.
Wallahi bai yiwa.
Yadda dai kasan za a ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, takwas, to bai iya kamo sunan su, wane wane, wance wance, wane wane wane, sai ya riƙa cewa in ga to ɗakin su daga nan kuma wance ita ina ga wance ki bi mata.
Da sun wuce shidda ai magana ta gari.
To ka tabbatar ba yanda za a yi kazan na kai wata lahiya ba a yi rashin lahiya gidanka ba.
Ƙwarai kuwa.
Kowane lokaci ba ka rasa Panadol ne, a amine ne, gashi nan ba kayo ba, amma an yi maka.
Ƙwarai kuwa.
To shine waɗannan abubuwan guda 12 duka za su tattara dai su dawo kanka.
Ko iyaye aka kyautata ma.
Yawwa, na farko, a na ɗaya shine annazafa. Wato ana son macen da ya zama mace ce wadda za ta je ce zaman gidan miji, lalle tabbas ta ba tsafta muhimmanci. Yana daga cikin abin da yake inganta aure, domin an yabi matan gidan aljanna aka ce masu wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kenan akwai buƙatar ki san ciwon kanki, ki iya tsafta, ya zamto aƙalla baki wanka da yawa ba, za ki wanka da safe, za ki wanka da yamma.
Aƙalla.
Sannan duk wani abu da miji zai gani ran shi ya ɓaci a jikinki, na alama cewa ke ce baki kula da jikinki ba, ba wai tsarin halittar ki ce haka ba, a'a, sakaci ne na wurinki, to ya kamata wannan abun ki ɗauki mataki a kan shi. Ya zama miji in ya ganki ran shi zai riƙa yin fari. Kina kulawa da kitso, kina kulawa da ƙunshi, kina kulawa da tsaftace cikin ɗakinki, kina kulawa da tsaftace bayanki, ya zama duk wani abu da zai gani ran shi bai ɓaci. Ba yaron da zai zo ya yi wata ƙazanta ya shigo cikin ɗakin ki ya gani.
Gaskiya ne.
Domin in kika sake, in ku biyu ne ko ku uku, duk wanda take yin wannan tsaftai da gyare-gyare wadda kuke cewa ai yar duniya ce, ko ba haka ba? To ina tabbatar muku sai kin ga miji ya yi karkata can wurin, sannan kuma sai a zo ana gulma ana cewa ai shi ya mai da ɓangare, ya mai da kai ɓangare ɗaya. Akwai abin da yake gani nan kila wanda yake bata mashi rai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda akwai matan da suke fuskanta cewa a'a, ai da boka da malamin tsubbu shi zai kalmaso masu mijinsu. Iyaka ya tambaya ce to ya sunan shi, a ce wane, sai a buɗe wani suna, sai a sa sunan shi, sai a kalmashe. Wallahi tallahi an kalmasa banza. Ke da kika zo ɗin nan kika bashi kuɗi shine sa'ad da ya ci, amma ke ba wata sa'ad da zaki samu kan wannan. Shi da ya samu sa'a saboda kin zo, saboda dalilin zo wannan taki sai miyar gidan shi ta canza.
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma dalilin wannan zowar da kika yi, cikin kuɗin cefanen nan sai kin rage wani abu, miyar gidanku ita ma za ta canza ta baya.
Ƙwarai kuwa. Ita ce baya.
Eh, miyar gidanku za ta yi baya, shi kuma tashi za ta yi gaba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk wani abu da za ki yi wanda ya wuce wannan abun da za mu gaya miki, to kina ɓata ma kanki lokaci ne. Ki san ciwon kanki, kar ki zo gaban miji kina kaki ko wani tari ko wani gyaran murya ko ki tato majina gaban mijinki.
Gaskiya ne.
Zai gani zuciyar shi ya ji babu daɗi, kuma abu ne wanda kila bai son ma in ya gaya maki ranki zai ɓaci.
Kenan ya kamata ki kiyaye kanki, ki mutunta kanki. Duk wani abu da kika san miji zai gani ran shi ɓaci, sai kin murje, kin gyara komai, sai ki fuskanci miji.
Gaskiya ne.
Amma ki fiyato abu, sannan ma daga baya ki riƙa diba inda tsumma yake gaban miji, zuciyar shi za ta tashi.
Ƙwarai.
Kadda kwata bai jin sha'awa ya zo kusa da ko ki kwarɓo wani kaki kusa da shi. Duk yana daga cikin rishin sanin mutuncin kai. Ya zama ke mai tsafta ce, kin san abun da kike yi, ya zama kuma cikin ɗakin ki da jikinki baki rabuwa da kamshi. Kowannan abun ya yanke miki, zaki ƙoƙari ki tanade shi. In miji ya kunno kai ɗakin ki, ya zama kanshi zai ci.
Gaskiya ne.
Hamutar ki ma ya ji kamshi take yi.
Subhanallah.
Duk wani abu da zai zo a ga wata geza ko wata hurhura ko wani abu a wurin ko wani taswana kul, ki kiyaye mutuncin kanki.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Daga cikin abubuwa 12 kenan. Sannan wannan abubuwan da aka faɗi na kula da kai, shi ma miji wannan abun ya rataya kanshi.
Gaskiya ne.
Ya kula da kanshi, kai ya riƙa yin abun da matar shi za ta gani ranta ya ɓaci. Ya zama shi ma yana da tsafta, saboda akwai bambanci tsakanin adon namiji da adon mace. Yanzu haka in aka haihuwa maka 'ya'ya, wannan namiji ne, wannan mace ne, kai ka san akwai bambanci wurin adonsu da kashe kuɗi a kansu. Ko sallah ce ta zo, ai ka san akwai bambanci da kuɗin da zaka kashe ma mace.
Ƙwarai ko.
Ko da ɗinki ne set ɗaya zaka yi ma namiji, kai ma mace set ɗaya, ai akwai abubuwan da ita mace ake mata miji ba a yi mashi, namiji ba a yi mashi. Ita za ga hancin ta ma sai ya huda an sa wani abu, kunnen ta ma sai an samu wani abu da aka makala, huskarta da Allah ya yi mata sai kaga an ce a samo hoda a fente abun, a fente huskai. Sannan kaga yanzu misali a ka'ida namiji da kaga bakin shi da ja, an san shi lahiya ce ko?
Eh.
Asali dai an san ba wani mutum da aka yi shi da jan baki sai in lalura. To ita musamman za a je a sa wajen kawai kaga ta fenta leɓanta na ƙasa ya ta maida shi ja.
Ƙwarai ko.
Yana daga cikin ado.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To waɗannan abubuwan kenan, akwai bambanci tsakanin adon namiji da adon mace. To kai ma ka yi irin naka. Saboda ka sani namiji da yayi wanka ya shafa mai ya fesa turare ya sallami komi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To sannan a samu shi ma mijin ya kula da waɗannan abubuwa, ɗaya kenan daga ciki. Na biyu, bayan tsafta akwai kuma ado. Akwai bambancin tsakanin ado da kuma tsafta. Kaga ita tsafta kewaye na buƙatar ta, jiki yana buƙata.
Ƙwarai ko.
Suturar jikinka ko ba mai tsada ba ce, tana da buƙatar mi?
Wanki.
Tana da buƙatar wanki da gyara ta. Wannan shi ake kira tsafta kenan. Tsafta ko kaya mai arha za su iya yin tsafta.
Ƙwarai ko.
Amma shi kuma ado abu ne wanda bayan an sa sutura na kyale-kyale ake zuwa a yi shi. Shi yasa aka ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada su bayyana ƙawarsu illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu.
Gaskiya ne.
Kenan a nan kayan ƙawa da kayan ado ana da buƙatar ya zama mace tana da su. Nan kuma miji zai shigo. Kenan wajibi ne wannan abun, idan kana son wannan abun ta yi aiki da shi, sai ka ba da gudunmuwa, sai kana sai mata kayan adon.
Ƙwarai ko.
Tun da kaji Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, aka lissafa wasu aka ce kar ta bayyana adonta sai ga waɗannan. Kenan akwai buƙatar ya zama tana da kayan ado din. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
So sannan kuma akwai ado wanda shi kuma ya saba ma shari'a. Akwai wanda Allah ya magana shi, fala yughayyirunna khalqallahi. Mace dan ta ado ta gyara kai, sai ya zama ta zo ta riƙa yin kwailin ko tana yin wani abu wanda wannan abun ya ma saba ma shari'a ko zai cutar da lahiyarta. To wannan baya daga ciki.
Gaskiya ne.
Ta yi abun da shari'a ta yadda da shi. Sannan na uku, wajibi ko wuri ne za a samar wanda za a riƙa koya ma mata murmushi da dariya. Dole wajibi ne a sanar da su, a koya musu, ko wasu ƙwararrun mata ne za a in kan ai mace aure a je a koya mata. A ce to wajibi ne sai kin riƙa yin murmushi. Saboda bai yiwuwa ka je ka wahala, ka yi buga-bugar duniya, ka samu ka yi aure, sannan kuma ka fita ka je ka yi buga-buga ka nemo, kawai ka shigo cikin gidanka kaga ta gama gabas zai ma kawai ta murtuke.
Akwai matsala.
Duk abun da ka dawo da shi sai ranka ya ɓaci, za ka koma gefe kawai kai zanne.
Ƙwarai ko.
Amma ya kamata kai ɗin, ko da akwai wani abu da ya dame ka, ya zama kana shigowa cikin gidanka hankalinka zai kwanta. Kawai matakka idan wani abu ne ma kila ta tambayi unguwa sai ka hana ta. To akwai da ka hana ta zuwa unguwai, amma wannan hanawar da kai sai ka ganta cikin gidan.
Ƙwarai ko.
Saboda duk ran ba ganin haƙoranta. A'a, da ka hana ta ta hannu bata je ba, amma gara ma wadda ta ji.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Kenan shi ma yana daga cikin siffar da Allah ya yaba matan aljanna da ya ce wujuhun yawma izin musfira, sai ya ce dahikatun mustabshira. Huskokinsu cikin fara'a suke da murmushi da sakin huska. Shi kanshi sakin huska da kake gani abu ne mai zaman kanshi, wanda dalilin da na ce mai zaman kanshi ne saboda akwai ɓacin ran da zai faru wanda idan kuka yi murmushi da kai da iyalinka, to wannan abun ya riga ya wuce kuma shikenan. Daga inda aka yi dariya ko wasu 'yan matsaloli ne aka samu aka tattauna su, to da ka yi murmushi ta yi murmushi, wannan labarin ya riga ya wuce.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan wajibi ne a koyawa mata, saboda inda zaka kalli cewa akwai sako cikin dariya, ai akwai dariya wadda za ka yi a kai maka bugu saboda an gane dariya ce ta keta.
Akwai.
Ko babu ita?
Akwai ta.
Kenan akwai sako cikin dariya.
Ƙwarai kuwa. Akwai sako.
Akwai sako sosai. Akwai wanda kawai da yayi dariya mutum zai ce wallahi wani kaka kara. Kuma dariya ce wa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda kuma za ka yi a ce ka alhamdulillah wani akwai sakin huska.
Akwai dariya da gyaɗa kai.
Eh, akwai dariya kuma da asabtin na yadda ne.
Ƙwarai kuwa.
Akwai labarin da kana ba mutum shi da ka gama sai ya dariya, to shi kenan ka san ya yadda.
Ƙwarai kuwa.
Abin ka san ya faranta mashi rai. Akwai labarin kuma da mutum kana gama mashi in yayi dariya sai ka ce wallahi tallahi ba ƙarya nake ba. Saboda dariye ciki ta gwada ƙarya, ta gwada da ya ƙarya ta ka ne.
Akwai ta ƙyata.
Yawwa, akwai kuma ta ƙyatawa. Akwai kuma dariyar da mutum in kai wannan dariyar shi ya tsorata.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Ba wai daɗi zai ji ba, kawai ya tsorata tun da kai dariyar nan.
Ƙwarai kuwa.
Kenan cikin dariya akwai mi? Akwai saƙo.
Akwai saƙonni.
Kenan dole a koya wa mata yadda ake murmushi da dariya da sakin huska a cikin gida. Wannan sakin huskai ina tabbatar maki yana yi maki abun da abubuwa da yawa ba za su yi maki wannan abun ba, da kyautatawa da abubuwa na kema a kyautata maki cikin sakin huskan nan kawai zaki samu su.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da kina neman su, kila kin riƙa haɗawa da murtukewa da ɓata rai da sauransu, kin ɗauka haka ake neman wannan daraja. To wannan murmushin da sakin huska zai nemo maki daraja da duk da Allah zai sama ya kawo wata wadda ba haka take ba, da ta yi wancan halin to ba wanda zai tuno sai ki.
Ƙwarai kuwa.
Sai ce wance ce wallahi ba haka za a yi. Kuma ba faɗi maki zai ƙarara ba. A'a, zuciyar shi za ta yi mai wannan bayanin.
Gaskiya ne.
Bai gane mutuncin ki da darajar ki sai wata ran ya kawo wata wadda ita ba haka halinta yake ba. Sannan darajar ki sai ta hito fili. Ina fata an gane. Kenan a nan na uku, sai mu tahi na huɗu. Wato inganta sauti, sauti kan shi da ake yin murya da shi a yi magana. To na mace daban yake irin yadda ake yi wa miji, shi yasa sai aka hana ta ta yi ma wani irin wannan sautin. Shine fala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Aka ce su mata kada su yi kwalkwasa cikin magana ga wani miji wanda ba nasu ba. Kenan mi wannan aya take nufi? Tunda aka ce duk mijin da ba naki ba kada ki mai kwalkwasa in zaki mashi magana, to mijin ki wa?
Amin.
Kenan shine wanda zaki yi wa kwalkwasa a cikin magana.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Kenan dole sai kin iya sauti, kin iya magana, sai ya zama maganar da kike yi da miji ta sha bamban da irin maganar da kike yi wurin mai sai da ɗan kunne ko mai sai da sarƙa ko mai sai da rariya. Ya zama maganar da zaki mashi kin je bakin asibiti sayayya ta sha daban da maganar da zaki yi wa miji.
Gaskiya ne.
Sannan ko baƙo aka yi, to Allah ya gaya miki irin sautin da zaki amfani da shi, magana zaki adi kawai irin wanda aka saba yi. Yi sallama, ya ƙara yin sallama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, kawai ana yin sallama ki ce mai gidan bai nan. Da ke kawai ki da ke ba ruwanki, mai gidan bai nan, kawai ki je ki kama harkokin gaban ki.
Gaskiya ne.
Ya riga ya ji. Amma idan kika leƙo, kika kashe murya, kika saki wasu, kika ce Allah sarki wani rabar da mu haɗu tun muna samari. To kaga wannan magana da kai, ai mai gidan ya tafi Lagos ma, ai shi da dawa in ya tafi wata 3, jiya jiya ya tafi. A'a.
Sabo.
Eh, nan ni kaɗai nake kwana kullum. Ko ga an san dama wannan munafuka ce.
Ƙwarai kuwa.
To shine fala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun. To sannan na biyar, sai an koya mata annazru, sai an koya mata yadda ake kallo. Shi ma kallo cikin shi akwai saƙo.
Gaskiya ne.
Duk yana ƙarƙashin wa ashiruhunna Bil ma'ruf.
Bil ma'ruf.
Cikin kallo akwai sa. Shin mutum bai zuwa wuri kawai a kalle shi sai ba wurin?
Ƙwarai kuwa. Wallahi ya ga ba fuska.
Eh, kallon shi kawai za a sai tashi ta yi. Kuma ana kallon mutum ya matso.
Ƙwarai kuwa. Ana yi ko yaro.
Ko ba haka ba ne?
Ko yaro ƙarami ya zama.
Akwai tana iya yiwa macen ce yanzu ake magana a kanta ko? To akwai budurwar da mutum zai je wurinta kawai daga kallon da ta yi mashi, ko ya je da niyyar ya mata magana yana son ta, zai fasa wannan magana.
Ƙwarai kuwa.
Akwai da kuma kallon shin te kawai zai ce, "Ya sunan ki mata, daga ina?" Saboda wannan kallon ta saki sako cikin kallon.
Ƙwarai ko.
To kenan dole kin san kallon da ake ma miji wanda ya biya komi da komi ya sha daban da kallon da zaki je ki yi waje.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba a hararen miji ko miye, in wata matsala aka samu zannawa ake a tattauna ta. Amma shi ya yi ƙarin harare.
Gaskiya ne.
Saboda irin fawa shi da ƙarhin shi, shi yasa ita wannan sura tana magana kare haƙƙin masu rauni ne. Ai ita mace ɗin tana daga cikin masu rauni.
Ƙwarai ko.
Yanzu daga kishin gida kawai, idan shekarar ku 30 da ita, kun tara 'ya'ya 10 ko nawa, duk irin yadda danginka suka zama nata, danginta suka zama naka, aka kwaɗe aka zama wuri ɗaya, daga kishin gida kawai in ka ce na sake ki, wannan magana ta ƙare.
Ƙwarai ko.
Ta kaga tana da rauni.
Ƙwarai ko.
Kishin gida fa kawai baka tashi ba kawai ka ce ai na sake ki, duk wannan alaƙai da yadda ta kwaɓe da gidanku kowa ya zama nata, wannan labarin kwata-kwata ka rusa shi daga kwance.
Ƙwarai ko.
To kaga tana da rauni, akwai buƙata a ji tausanta.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To ita kuma wannan fawai bata da ita.
Ba ta da ita.
Ta ɗauko biro da takarda ta ce na sake ka, wannan fawai ba ta ita.
Ƙwarai ko.
Saboda haka to kenan wajibi ne mace ta koyi wannan, domin yana daga cikin abin da aka yaba su ma matan aljanna, aka ce hurun maqsuratun fil khiyam. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Na shida, wajibi a koya ma mata girki.
Ƙwarai ko.
Su iya yin abinci, saboda abu ne wanda kullum sai an yi amfani da shi. Aƙalla dole mace ta yi girki a wuni ko da sau ɗaya ne a cikin gida.
Ƙwarai ko.
To akwai buƙatar mace ya zama ta iya sarrafa girki, kuma sarrafa girkin ya zama ko da abu ka kawo iri ɗaya ko iri biyu, ya zama za ta iya sarrafa shi ta yi kaza da shi, gobe ta juya shi ta yi kaza, gata ta koya shi ta yi kaza, ya zama wannan abun za ta iya nau'anta ma shi daban-daban, sai ya zama babu gundura a cikin abincin da take yi maka.
Gaskiya ne.
Domin Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Gaskiya ne.
Ashabul Kahfi ma da suka tashi aikawa neman abinci sai aka ce fal yanzur ayyuha azka ta'aman.
Ƙwarai ko.
Kenan ana buƙata a ci abinci na kirki. To kuma in ana so ya zama na kirki ko sai an samu mai iya sarrafa shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne sai ka kashe kuɗi ka kawo abin da za a sarrafa maka a zo a lalata shi. Kenan wajibi a koyawa mata iya mi?
Girki.
Iya girki. Na takwas, wato shine lura da kayan miji, kamar yadda aka yabi 'yan matan aljanna da son miji urban atraba. Wato kula da mi? Da kayan miji, ya zama idan ka zo ka aje kayanka ta iya yadda za ta alkinta maka kaya, ta adana maka, ta mutunta maka abu. Kila da ka zo ma aje shi kai, to da ka tashi neman shi za ta ce maka gashi nan, ta adana shi, ta kintsa maka shi. Saboda ita dama gida nata ne, adadin zaman da take yi a cikin gida kai baka yin rabin shi.
Ko alama.
Ba kowane miji ba ne yake yin adadin zaman da mace ke yi a cikin gida. Ba ba ka ba?
Ba shi ma.
Babu shi. Ko da aiki kuke yi, a ce kana aiki tana yin aiki, to ita akwai abubuwan da take zuwa ta zo ta yi na kula da gida wanda kai lokacin baka nan.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kenan yana da kyau ta kula maka da kayanka, ya zama duk wani abu naka ba za ta bari ya salwanta ba, saboda ta san mutuncin ka, satan darajarka, kuma ta san kimar waɗannan abubuwan naka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To sai mu yi gaba, na tara kenan, sai kuma lura da kayan abinci idan an kawo kayan abinci a cikin gida, kamar da Qur'ani ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru, sai ya ce wa kana baina zalika qawama.
Gaskiya ne.
Kenan kayan abinci akwai buƙatar tattalin shi, duk yadda kake da wadata to ana buƙatar ya zama za a sa shi gwargwado, ba za a yi almubazzaranci ba kuma ba za a yi ƙwauro ba. Kenan dole wannan auna yadda za a kula da kayan abincin nan, tunda in an sawo kawowa ake aje, ita ce mai lura da shi. To ana buƙatar ya zama ta sa kula, ta sa lura, kuma ta sa tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Ba za ta ɗauki wani abu daga cikin abin da ka sawo ta yi kyauta da shi ba ba tare da izininka ba. Ba za ta riƙa aikawa gidansu ba tare da izininka ba. Ba za ta iya riƙa ɗauko abinci kawai ta ɗauko ta sa wanda ya wuce gidan a ci shi, bayan an cinye kuma a bashi nan ya lalace, ko a zubda wani a ga ya hito ta kwata. Duk wannan yana daga cikin da abin da Allah ne ma ya hana shi, ce wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru, saboda katte tsammanin wannan abun mai gidan ne ya hana. A'a, Allah yayi magana.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma shi kan shi mai gida yana iya kafa doka tashi wadda ko da ba Allah ne ya bada wannan dokai ba, amma doka ce ta maslaha ta zamantakewa ta gida. Ka gane karatun? Akwai doka ta zamantakewa ta maslaha wanda shi yin wannan abun ba haram bane a wurin Allah, amma shi miji bai son wannan abun.
Gaskiya ne.
Amma kuma in aka yi wannan abun ba a saba ma Allah ba.
Doka ce tashi ta.
Amma shi wannan dokar shi ce ta zamantakewa, shi ma kuma da ya kawo dokai bai ce maki in ji Allah ba.
Haka yake.
Shi ma ba ce in ji Allah ba.
Gaskiya.
Kawai ce ra'ayi ne. Kamar yanzu abinci, ai zai iya ce shi bai cin kaza, kaza yake so.
Ƙwarai ko.
Doka wace?
Tashi ce.
Dokar shi ce.
Ƙwarai.
Yana iya cewa shi ka a ƙarasa mai kaza cikin abinci, bai san shi.
Bai ce
Ko ya ce bai ce haramun bane, yana iya cewa ni ban san tarugu.
Ƙwarai ko.
Ya ce tarugu haram ne? Wannan dokar shi ce kawai, shi bai da ra'ayin shi. Kuma ya zama ba ulsa gare ba, ba likita ya hana shi ba, kawai shi bai so. Zai iya cewa to duk sadda kika je wuri, to duk sadda zaki dawo na hasan kafin magariba kina gida. Ai kaga ba wata aya bace.
Ƙwarai ko.
Amma zai iya zama shi dokar gidan shi ce kwata kwata gaskiya in duk inda kika je kafin magariba ya zama kina gida. Saboda haka ba kuma wata dokar da ta ce kan mace ta kai bayan magariba ba gida ba a wurin Allah dokai ko?
Ƙwarai.
Amma ta zamantakewa ce, ra'ayinka ce. Shi ma wannan za a kula da shi. Ina fata an gane. Na 10 shine mace wajibi ta koyi zamantakewa tare da iyayen miji. Wadda Allah ya sa aka kai ta gidan miji, ya zama akwai mahaihiyan miji ko akwai mahaihin miji ko kuma akwai su su duka. To ta ɗauka cewa a ƙur'ani waɗannan iyaye su ma a matsayin iyayenta suke, kamar yadda ke ma uwayenki a matsayin uwayen shi suke.
Gaskiya ne.
Domin da aka zo lissafa waɗanda an yadda su ga adon mata, to an kawo maganar iyayen miji saboda su ma iyayenta ne. Domin an ce au aba'i bu'ulatihinna.
Ƙwarai kuwa.
Kenan akwai uwayen miji an yadda su ga adon matar wannan ɗan.
Ƙwarai ko.
Kenan uwaye ne. Shi ma kuma miji da aka zo lissafa matan da ba zai aura ba, sai da aka ce wa ummahatu nisa'ikum, iyayen matanku.
Ƙwarai kuwa.
Kenan an hana shi ya aure uwar shi, sai aka faɗi kuma wa? Sai aka faɗi sarakuwar shi.
shi.
Kenan uwayenki uwayen shi ne, uwayen shi uwayenki ne. To kenan akwai buƙatar ki koyi zaman da su, ki kyautata masu.
Gaskiya ne.
Wannan kyautatawa zai ƙara miki daraja da mutunci a wurin shi da wurin iyayen. Dalilin kyautata masu, wata ran za ku iya samun wani ɗan saɓani ma, kawai ki ga iyayen sun shiga cikin magana suna cewa a'a, wannan yarinya ba za ka yi mata haka ba.
Ƙwarai ko.
Ya arziki ce wannan, zanne muke da ita lafiya, kaza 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 kaza, ta san mutuncin mu, ta san darajar mu, wannan magana kama batta.
Gaskiya ne.
To shi ma kaga dalilin darajar uwayen shi, kawai wannan magana sai ya barta.
Wannan haka yake.
Wata rana za a tado wani abu ma bai so uwayen su ji. Wani dan abu zai shiga tsakaninsu da matai, to bai son ma iyayen shi su ji, saboda sun san fatin ta suke yi.
Wannan haka yake.
Kuma za su iya wani abu ma su kware mai baya saboda ai su suka haihe shi. Kawai su goya mata baya, su kware mashi baya saboda ai shi haihuwar shi suka yi. Ina fata an gane. Kenan wajibi ne su mata su koyi zama da uwayen miji.
Gaskiya ne.
Sai na 11 shine zama tare da wata matai in akwai wata matai, wato abiyar zama kenan. Musamman kila kawo ki aka yi ke daga baya. To da aka kawo ki daga baya, kin zo kin tadda wata. To yanzu halinki shi zai ƙwace ki.
Ƙwarai ko.
Sai kin zo da halaye na kirki, kuma kin zo da zuciya ɗaya. Kakki taho da niyyar cewa kina so ki kori wannan matai. Saboda akwai miyagun mata da suke yi ma mata huɗu ba a lokacin da za su yi aure. Wasu za su je su tadda wannan wadda za a kai, ita za su je su ziga na ɓangaren wadda za a kai amarya kenan.
Ƙwarai ko.
Su ce to wallahi tallahi ki tashi tsaye. Wannan matar da za a kai ba zanne take ba.
Ƙwarai ko.
Uwayenta yan bin malamai ne, kaza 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 kaza, a karanta mata abubuwa da yawa. Sannan ita ma wannan kuma da za a kawo ma amaryai, za a iya samun ita ma wasu mugulmatan su zo su same ta su ce to wallahi tallahi mun ji labarin an ce wannan da niyyar hidda ke za ta shigo, don uwayenta suna nan suna biye biye.
Ƙwarai ko.
Saboda haka an haɗa bam. Lokacin da ita za ta zo, za ta zo da wannan tunanin, ita ma waccan za ta zo da wannan tunanin.
Ƙwarai ko.
An karanta mata abubuwa iri-iri, an ce in kin je shiga shiga da kafar dama karanta kaza.
Ko ba ta iya karatu.
Eh, ko ba ta iya karatu ba nan sai an koya mata nan tunda na sharri ne. To kenan sai kin wanke zuciyarki, ke da za a kawo ma amarya ke ma sai kin wanke zuciya ki niyyar rungumar ta hannu biyu a matsayin kanwa ce ta zo maki.
Ko da wani abu zai faru in dalilin wanke wannan zuciya, wallahi sai Allah ya taimake ki.
Gaskiya ne.
Duk wanda ta wanke zuciya daga cikin ku, sai Allah ya taimake ta kan wannan abu. Kuma mijin ku a hankali sai ya gane wance ita ce mutum ne kirki, ita ke son zaman lafiya. Saboda haka ya zama an wanke zuciya, ita ta zo da niyyar zaman lafiya, ita ma waccan ta na jiran Allah ya kawo ta sai zanna lafiya.
Gaskiya ne.
Domin kwanciyar hankalin mijinku shine zaman lafiyar ku kuma. Ina fata an gane. Yana cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf, domin hal jaza'ul ihsani Illa al ihsan.
Bil ma'ruf. illa al-ihsan.
Wannan kyautatawar da kika zo kina yi mata, ko da tutsu te kawai ta zama burkakka, wallahi sai Allah ya taimake ki akan ta, tunda ke kin zo da kyakkyawan nufi. Akwai kuma mijin da shi zai rusa zaman lafiyar gidan shi.
Kwarai ko.
Shi zai je can ɗakin ya gulma waccan, ya je can ɗakin ya gulma waccan, kin hita iya kaza, kin hita kaza, kin hita kaza. Wannan shi lalatacce kenan.
Kwarai ko.
Domin wallahu ya'lamul mufsida min al muslih.
min al-muslim.
To mu gangara na 12 na ƙarshe, shine zamantakewa tare da makwabta. Wajibi ne duk macen da take so ta yi daraja a wurin mijinta, to kada ta riƙa ɗauko ma mijinta magana.
Kwarai ko.
Ya zamto matakka, tun da akwai wanda bai taba zuwa police station ba kila sai sanadiyar matar shi.
Kwarai ko.
Kana zaman zaman lafiya, za ta je ta shiga adashe, ta ɗauko iba hwari, ta zo kuma ba ta da kuɗin biya, ko ta zama uwa adashin, sai an tattara kuɗin kawai wani yaro zai sace su.
Kwarai ko.
Kana zanne lafiya kawai za a zo a ce to ga mijinta nan, ka ce ya aka yi, a ce in ka je can ka yi bayani.
Subhanallah.
Saboda haka kar ki zama ko cikin unguwa ne ki riƙa jawo mijinki gulma, a ji wata magana gundume miya an yi ta, sai a ce ai gidan su wance aka yi ta, sai a ce ai wance ce take yin kitso ta zama uwar kitso, nan gidan ake taruwa ana gulma.
Kwarai ko.
A barko ta katuwar magana, a ji an ce ai daga wurin mataka aka ji ta. Kar ki riƙa jawo mijinki magana. Ki zama mutum ne ya kirki, kin iya zama da mutanen unguwa, kamar yadda Allah ya ce wal jari zil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil jambi. Saboda haka waɗannan abubuwa guda 15 su ne maza da mata za su runguma su zauna lafiya. Saboda haka idan kika ƙin wannan halin da wannan ɗabi'ai, to aure baki da iya yin shi. In kina ganin nan gidan da kike shine matsala, in aka sake ki, to can ma in kika je kika auren, wannan matsala zaki fuskanta.
Kwarai.
Saboda hali shine abokin tafiya.
Hali shine jari.
Ina fata an gane. Kenan shine Allah cewa ashiruhunna, ku yi zamantakewa da su bil ma'rufi, da kyautatawa. Fa.